Ko ba 'ya'yan annabi ba ne, ka zama maciyin amana, ka zama makaryaci, a zalunci mutum, ka zo ka tisa azzalumin da ya zalunci, ka mara masa, wanda aka zalunta ka kaskanta shi, ka murda isnadi, ka zare nan, ka cusa nan, ka ƙara nan, ka rage nan, ba a yi ba ka ce an yi, an yi ka kore. Sun yi ko ba su yi ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, a 100 ba ku ji 10 ba, a 100 ba ku ji 10 ba. Da wannan murɗe-murɗen da sauye-sauyen da ƙage-ƙagen da rage-ragen suka juya al'amari, malamai suka tumbatsa, suna zaton akan gaskiya suke tafiya. Iya karatun juma'an nan kaɗai a ne ruwa cikin ƙwanƙwalati da aka ce ya ishi mai dabara wanka. Iya karatun nan mutum ya ji irin shahsiyatin da suka dinga murguɗa zance, kuma sun gane ba hadisi ba ne. A kan ne kuma ƙarshen magana shine a cutar da jinin manzan Allah, a taimaka wa jinin Hindu, ‘ya'yan Abu Sufiyan, su murƙushe ‘ya'yan na Fadima ‘yar annabi. Duk akan haka suke wannan abu, duka duka akai. Ya za a yi ‘ya'yan Hindu su murƙushe ‘ya'yan Fadima akan musulunci? Mukwacen da suka yi a halatta musu, karkashe sun da suka yi a halatta musu, zaluncin da suka yi hana al'umma su san me ya faru, duk akan haka suka dinga wannan abu. Yadda gaske da muke iya furfuto da ita ba, duk abun su muke iya kwakulo ta. Yaya yau da za a samu waɗanda su ba fat ba ne a rigimar, wanda za su faɗa ma gaskiyar da za a da ta faru a karbin lahi la ilaha huwa, ta ninninka wannan da yanzu take fitowa. Yanda aka dan samu sauyin giya, muke samun hanyoyin kwakulo abin ta kan juye-juyen da suke, Allah ke murɗo mana da abin muke ganowa. Hakan ku duba gimma gimman maganganun da suke fitowa yau, da za a samu abin na fili ya fito tarwai, na gasken na asali ya fito tarwai, me kuke gani? Za a gani irin baƙin zaluncin da aka tata a ban ƙasar nan.